Magana farko, abin da ya shafi umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummunan aiki, wadda wannan aiki ya lalaci kowa daga cikinmu, ba sai malamai da suke tsayawa ba. A duk inda kake, ka zanto mai ƙoƙari wajen hani ga duk wani aikin da yake mara kyau, kuma kana umarni bakin iya gwargwadonka wajen aikin da yake mai kyau, wanda da kai da wani masu aiki za ku samu sakamakon wannan aiki da zama shi ne sanadiyar tsira gobe kiyama. Idan ba na tsira da misali tabbata, wani hadisi na Ibn Khudri, Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya ji manzon Allah tsira da misali tabbata gare yana cewa: "Ma ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Duk fa wanda ya gani daga cikin ku, ya ce man, kaga kowanne daga cikin mu kenan, ba warewa ne sai wane ba, kowanne daga cikin wanda ya ga abin da yake abin ki ne, to falyughayyirhu bi yadihi, ya gusar da wannan abu da hannunsa. Hannun nan ta mukami ne, ko kuma na ƙarfi ne, ko na shugabanci, to kai ya ƙoƙarin wajen hana wannan abin da yake, don ku gudu tare ku tsira tare. Fa illam yastati, inda ku bai da ikon yin hani da hannunsa, to falyughayyirhu bi lisanihi, sai ya gusar da wannan abu da hannunsa, ya yi kira da daina wannan aiki, ba kyau. Sakamakon mai wannan aiki da ya koma ga Allah bai tuba ba fa, akwai hukuma ranar kiyama. A tsoratar da shi ya bar wannan aiki da yake mummuna. In kai haka, ka yi aikin da ya kamata ka yi. To idan hakan ma bai da ikon yin haka fa, wataƙila wanda zai yi wa nasiha ɗin, wanda yake ba zai iya amsa nasiharsa ba ne, ko kuma bai da ikon faɗin komai a inda yake, to sai ya kyamaci wannan abu a zuciyarsa, ya ji yana kyaman wannan abu, yana fushi da mai wannan aiki mummuna saboda aikin da yake ba don shi kansa ba, yana fushi da shi ne saboda mummunan aikin da yake. Amma Annabi ya ce: "Wa zalika adhaful iman", wannan shine mafi raunin imani. To amma ko da dai haka ya samu gare ka, kaga wannan kowanne daga cikin zai iya yi kenan. Ko dai in yana da ikon yi da hannunsa, ya yi da hannunsa, kamar uba ne a gidansa, kowa tsakanin ƙannansa, ko wani babba, to duk abin da ya zanto za a aikata shi wanda yake ya saba shari'a, ya ƙoƙari ya ga ya hana wannan abu da hannunsa. In ko hakan ba zai yiwu ba fa, to ya hana wannan abu da harshensa, ya kira ga masu aikata wannan aiki fa su bari, don idan suka koma ga Allah irin wannan mummunan aiki, to za su haɗu da hukumar Allah ranar kiyama. In bai da ikon haka, in iri na ne shi mara karatu, to ya yi ƙoƙari ya ga cewar ya ƙi wannan abu a zuciyarsa. Bayan ya yi da harshe, abin ya ƙi, to yi da gusa da wani ba ka zo ya ƙi wani abu a zuciyarsa, ya ji na ƙyaman mai wannan aiki kuma da aiki saboda aikin da yake yi. Da fata Allah sai ki taimaki mu, Allah sa mu zanto haka. Don haka al'umma musulmai, umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki, aiki ne da lazimci kowane daga cikinmu a duk inda ka kasance. Annabi Allah masa sake na cewa a cikin suratul Baqara, ya ce: "Al-mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'u ba'd." Mu'minai maza da mu'minai mata, sashin su masoya sashi ne, majibanta sashi ne. Saboda me? Sai ce: "Amruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Aikin da suke yi dan soyayyar junansu da suke ɗin nan, suna ƙoƙari su ga cewa a tsakaninsu dai kar mutum ya rayu yana munanan ayyuka ba tare da kyawun ayyuka ba, ya koma ga Allah kuma ya samu hasarar wannan rayuwa ta nan duniya da ya gabatar da shi. Da haka sai suke umarni da kyakkyawan aiki, a yi kaza fa don samun tsira gobe kiyama, a yi kaza, kuma suna hani ga dukkan wani aiki da yake mai muni, wani abu da ake fa ba mai kyau ba ne. Wannan shine aikin mumini namiji da mumina mace. Allah masarki ya sa haka muke. Duk wanda ya zanto aiki ne mai girma da Allah masarki ya ce mumini namiji da mumina mace, saboda in ba muminin ba wanda zai iya yin wannan aiki fa sai dai shi mumini din. Allah masarki ya taimake mu. Don haka al'umma musulmai, kaga idan muka ɗauki wannan aya da hadisin da karanto farko, kaga muna fahimtar cewa wannan aiki ba fa sai malamai ba. A duk inda kake, ko a gidanka kake, a cikin yan uwa kake, ka ga to ka zanto mai umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummunan aiki.
Domin idan aka bar mutane cikin fasadi suna ayyuka munana, to da kai da kake faɗa da masu aikatan za ku tashi wuri guda, za ku tashi cikin hasarar rayuwa. Kaga ya zama dole kenan da ni da kai da mu da ku da su mu zanto muna ƙoƙari wajen umarni da kyawun ayyuka da hani ga munanan ayyuka a duk inda muka kasance, don samun tsira gobe kiyama. Allah masarki ya mana wannan baiwa. Da haka al'umma musulmai, kuma zaka tarbiyyar da 'ya'yanka da wanda kake tare su akan wannan aikin alkhairi. A Luqmanul Hikima cikin wasiyar da yake wa ɗansa ya ce, ya bunayya aqimis sala wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ya kai ɗan ɗana, ɗan ƙaramin ɗana, ka fa tsaye da sallah, ka tsaye da sallah, ka zanto tsaye da sallah da kake kana yin shi ne da ilimi da sanin abin da ake gabatarwa cikin sallah, idan sallah ne ta zamanto karɓaɓɓiya. Da haka sai ce kuma ka yi umarni da kyawun ayyuka, kuma ka yi hani da mummunan aiki. Wasbir ala ma asabaka, kuma ka yi haƙuri duk abin da zai akan abin da duk zai same ka bisa wannan aiki na tsaye da sallah da hani ga mummunan aiki da kuma umarni da kyawawan ayyuka. Dan za ka haɗu da jaraba iri jaraba iri iri, wani ya kushe ka kuma ya zage ka, kai ma wani yana ana neman kashe shi don wannan aiki. Don haka kaga wannan aiki ba sai wanda yake ya je makaranta ba, su yara da kake tarbiyyar su suke ƙarƙashin ka, 'ya'yanka ne ko kuma wasu ne da suke ƙarƙashin ka, to kai musu wannan umarni din na su yi umarni da kyawun ayyuka kuma su yi hani ga mummunan aiki. Inna zalika min azmil umur. Yace wannan wani babban al'amari ne, yana cikin wasu manyan al'amura, mutum ya zanto mai tsaye da sallah tare da kuma umarni da kyawun ayyuka da kuma hani ga munanan ayyuka. Idan mutum ya zanto haka, to rayuwa sai ta yi kyau, rayuwa bayan sama sai ta yi kyau. In ba haka ba sai ka zama to kai ne musulmi kai kai a gidanka, sai ka koma ga Allah gida sai ya rushe. So da dama akan samu saboda irin wannan sakaci din da da yawa suke ga 'ya'yansu, mutum sai gan shi, wato shi kaɗai za a gan shi ya zo shi masallaci a yi kiran sallah asubahi, kaga yayi ƙoƙarin sa ya bar shimfiɗarsa ya taho masallaci, amma yana da 'ya'ya, kai wasu ma balagagu ne, amma bai zai zo da su masallaci ba, sai shi shi kaɗai. Gobe ma haka, kullum dai haka za a gani. Kaga wannan ba ƙaramin hasara ba ne. Ya manta da umarnin da Allah masarki ya mana, ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah mai girma da kai ce ka umarci iyalanka ga yin sallah kuma kai haƙuri akan wannan. Me ne haƙuri akan wannan? Kar ka ce kayi kayi ka kasa, ka jure kenan. In kai yau goma ka yi, kullum abin da za ka rinka yi kenan. Tunda Allah masaki ya ɗora wato ‘ya'yan nan naka tarbiyyar su a hannunka yake. Don haka bayan ka gwada musu cewa Allah ɗaya shine abin bauta, ba a hana shi kuma cikin bauta, to farko abin da aka gwada musu aiki da ake gabatarwa da gabai shine sallah. Shine aiki mafi girma da za ka gwada musu cewa sallan nan fa shi mafi girman ibada. Kuma kai haƙuri wajen umurtarsa tun suna yara ƙanana, ka horar da su wajen tahowa masallaci duk sanyi ko ruwa aka yi, kai ya inda za ka iya fita kai ma, to kai ma ka fita da su don su saba. Don shi gangan jiki yana sabawa da aiki. Idan ba su saba da haka ba, ba mamaki wani lokaci sai su ga cewa kai wannan fa baba yana matsawa ne kawai, tunda baba ya koma ga Allah shikenan. Amma idan suka saba tun suna yara ƙanana, bayan baka nan sai ga cewa sun dore sun doge akan wannan aikin alkhairi. Shugaban agaji na gaya mana, ba mu labarin wani bawan Allah. Wato bawan Allah nan yana tare a yasa kullum masallaci ya zo da su, duk sanyi da asuba ya taho da su, yara ƙanana. Sai Allah ya kaddari an canza masa wajen aiki daga garin da yake. Sai gashi angosu kenan. Sai gashi yaran nan suna yin ƙanana haka, za sa babban su ya sa su gaba, uwarsu ta sa su gaba, su taho masallaci da asuba a zo a yi sallah da su. Kaga wannan da bai ɗora su akan wani aiki ba, wataƙila kuma ita uwar ma ya mata horo da cewa yaran nan idan bana ne nake tafiya da su masallacin su, gashi bana nan zan yi tafiya. Don haka yadda nake tafiya da su masallaci kullum, To ki gane hakkin tarbiyyar yaran yana hannuna da ni da ke. To ga su, ga ni bana nan yanzu, ke ne da ake tsaya musu wajen halartar sallah, duk jami'i ana yi rinka yi da su. Kuma haka yaran suke zuwa, yara 'yan ƙanana, sai ga sun an ba su ƴar toshi suna haske haske sun taho masallaci a sallah da su. Duk da babansu bayanan, amma ba su fasa zuwa masallaci ba. Amma wani zaka ga shi a garin yake, amma sai ga rinka zuwa masallaci ba tare da 'ya'yan shi ba. Da yawa ana samun wannan. Wani lokaci kuma zai ga mutum zai yi ƙoƙari yaran na riƙa taho da su, ana zuwa da su masallaci. Yaro ya kai lokacin da masallaci sallah ta yi waje ba kansa, sai ga shi ba ya zuwa masallaci, ya zama cin gashin kansa kenan. Kaga wannan ba daidai ba ne. Wataƙila lokacin da ma da ke bai bari ma mutane su zuwa masallaci, zo ta ihu da shawar, aka yi ta haƙuri da shi. Amma lokacin da aikin ya zanto wajibi a kansa kuma ba zai umarci wannan ɗana shi da a taho masallaci ba, bai horo akan wannan. Kaga wannan ba ƙaramin hasara ba ne. Don haka al'umma musulmai na don haka al'umma musulmai, wannan aiki na umarni da kyawawan ayyuka da hani ga mummunan aiki ɗin nan, dole mu kowanne mu mu zanto mun doge akan wannan aiki. Kuma aiki ne ba na yau da gobe kawai ba, aiki ne tutur har kai marar da zaka gaji ka gaza. Gazawa shine wataƙila baka da lafiyar da zaka ce su taho mu taho masallaci da su, ko kuma a'a ka koma ga Allah. Amma matuƙar kana raye to dole ne kai, ko da baka da lafiya ne, inda zaka yi magana zaka mun ki fata da yaran nan su tafi masallaci lokacin sallah yayi. Wataƙila kai kana hali ba za ka iya tahowa ba, bare ka taho da su. To amma dai tun da dai suna da uwa a gidan, ko suna da wani wansu babba da ya ka horar da sha wannan aiki, sai ta ce da kannanka ku tafi masallaci. Idan ka zanto haka, ka zanto mai umarni da kyawun ayyuka da kuma hani ga mummunan aiki. Da haka al'ummar musulmai, wannan aiki na umarni da kyawun ayyuka da hani ga mummunan aiki ya lizimci kowa daga cikin mu. Allah masu ke data da mu. Don haka Allah masarki ya umarni a wurare da dama don kowanne mu ya kasance cikin wannan aiki na alkhairi. Allah mai girma ɗaukaka yana cewa waltakum minkum ummatun, ku kasance daga cikin wasu al'umma ne yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni, suna kira ne zuwa ga aikata alheri kuma suna hani ga mummuna aiki. Don haka wannan aiki a ma'aikata kake, kai ne shugaban ma'aikata, to ga kuma misali daga gare ka. Idan lokacin sallah yayi, sai ka ga al'umma da kake tare da su fa lokacin sallah yayi, a kuma kai ne farkon da ka tashi ka ɗauki abin alwala ko shiryawa da za a yi domin sallah. In akwai buƙatar sai ka je ka zaga, ka je ka yi zagayawa, ka zo ka yi alwala, ku taho, ku taho, ku taho mu zo mu yi sallah, lokacin sallah yayi, ku taho mu zo mu yi sallah. Kar ka tsame kai kadai, kuma ka san wannan mutane din da kake tare da su din da musulmai ne, ka tsame kai kadai ka tafi can ka je ka zanna ka yi sallah. Allah ya ji kan mai anguwa Malam Yakubu Hassan, ba dan ya mutu ba. A inda muke gonakin muna kusa da gonarsa, kullum muna kowanne yana cin gonarsa, to sai ga ya koma gindin bishiya ya ta kira mu a waya, ku taho, ku taho, ku taho, lokacin sallah yayi. Duk sai mu baro ayyukan mu taho, don cikin gonar nashi akwai bishiya mai inuwan gaske. Da haka nan za mu zo mu zanna gaba ɗayan mu. Ba na manta wata rana akwai wani bawan Allah da ya yi gona kusa da shi, sai ke cewa kai alhamdulillah, gaskiya bana na yi sa'a, ba na rasa jam'i, da safe ina gida, da yamma na koma gida, amma sallan azhar da la'asar duka kuma na yin shi cikin jam'i. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Wanda baya ta akwai gonar da na karɓa, to in kaga na yi sallah, to wani lokaci ma sallar azhar da la'asar nake hadawa, saboda sai mance ma la'asar ta yi saboda daɗin aiki. Wani lokaci sai la'asar ta yi sannan hada shi da la'asar. Amma ga yanzu na kasance azhar zan yi shi akan lokaci, azhar la'asar din ma ta zo zan yi ta akan lokaci. Wannan ba ƙaramin sa'a ba ne. Allah saka alkhairi. To haka ake so ka zama. Gashi ne dattijo cikin mu, amma haka zai kira mu dukkan wanda muke sai kira mu. Na nesa da ya gan mu ya kira shi, zai ga shi ma ya taso ya ga sallah za a jaye, sai ga mun yi jami gini bishiyar ga tarin jama'a, sai ka ta mamaki. Allah saka alkhairi. To haka ake son mutum ya zanto. Duk inda kake ka zanto mai umarni da kyawun ayyuka da hani ga mummunan aiki. Ka gane umarni mana da aiki wanda yake kyakkyawa. Amma wani fa an ba sa ba shi kansa sallama ba sa ba, sai in ya zo gida ya tare rafke su. Azhar din, la'asar din, wataƙila kamar dawo magariba ta wuce. Na haka zai zo hada.
Allah ya sauke. Kaga wannan ba daidai ba ne. Da haka al'umma musulmai, wannan aiki na umarni da kyawun ayyuka da hani ga mummunan aiki, ko wannan mu ya ji wannan aiki nashi ne, ba na malamai ba ne kawai. Idan baka zamanto haka ba, to kai hasara. Ko da baka da iyali, ai kana da wanda kake tare da su. Kar kuma ka zanto irin wasu, wani bayan yana tsakanin mutanen da su ba shi ba, misali ina nufin wato watakila ba musulmai ba ne, to ba zai gwada musu cewa shi musulmi ba ne. Kawai zai ta zama ne da su har lokacin za a tashi. In ma lokacin sallah zai wuce, ba damuwan shi ba ne su, zan saboda wai kar ya nuna kansa a ce shi mai tsananin addini ne. In ka baka zanto mai kishin addini ba, ka mutu. Ai musulmi dole ya zanto mai kishin addininsa. Kana ce maka kai mai tsananin kishin addini, wallahi ka zanto mai tsananin kishin addini shine kiyaye dokokin Allah duk inda ka kasance. Annabi tsira da amince Allah tabbata ga ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka faji tsoron Allah duk inda ka kasance. Duk inda ka kasance, ka zanto mai kiyaye dokokin Allah. A gida kake, a daji kake, a inda kake ɗin nan, wanda kila wanda kake tare da su duba musulmai ba ne, to ka zanto kana kiyaye dokokin Allah. Kai dai Allah masaki ya murce ka daga cewa ka bauta masa, kar ka hada shi da kowa cikin bauta. Kar a zo da wani abu da yake ya saba shari'a kuma ka ce da kai za a yi. In kai haka, kai hasara. Da fata Allah masaki ya sa mu doge wannan ayyuka na umarni da kyawun ayyuka da kuma hani ga mummunan aiki. Idan haka ya samu, insha Allah za mu samu tsira gobe kiyama. Da fata Allah sake taimake mu. Ina mai roƙon madaukakin sarki Allah, abubuwa da na faɗi na daidai, Allah masake ɗora mana shi a lada, wanda kuma na yi bisa kuskure, Allah ya manta da ku wannan kuskure da na gabatar na faɗa cikin zukatanku, Allah masake ya yafe min. Subhanakallahumma rabbi wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.